Bismillahirrahmanirrahim. Ladidin ƙauye, babi na 15. Da isarta ƙofar falon, wata ƙofa ce ta gilas, tana haske kala-kala. Sallama ta yi, ji ta yi an amsa. Matar dai ba ta san Khadija ba, amma da yake ba ta da girman kai ya sa ta ce ta shigo mana. Shiga ta yi, matar da a shekaru za ta yi shekara 27 ta ce, "Sai dai ban gane ki ba wallahi," tana murmushi. Khadija ta ce, "Ga gidanmu nan jikin naku." "Oh, ko ke ce amaryar da aka kawo kwanaki da suka wuce?" Jinjina maganar Khadija ta yi ta ce, "Wata 8 kina nufin Humaid ya yi aure kenan?" Matar ce ta dubi Khadija ta ce, "Oh to suɓutar baki, please kar ki tada hankalinki. Ita waccan ba zaman aure ya kawo ta ba. Kin gani sunana Rahama, yarana biyu. Kin gan su nan a hoto, yara ne kyawawa, masu kama da uwarsu. Sun sha kyau sosai." Khadija ce ta dubi Rahama ta ce, "Ni kuma sunana Khadija." Daga nan hira ta ɓarke kamar sun daɗe da sanin juna. Hon suka ji, Rahama ta miƙe tana leƙawa ta windo. "Oh, kin ga sweetie ya dawo, please ina zuwa." Khadija ce ta miƙe, windon da Rahama ta leƙa nan ta fara leƙawa. Wani kyakkyawan magidanci ta gani fari sol kamar Bature. Hango Rahama ta yi ta buɗe masa mota ta karɓi jakar ta rataya. Ta kuma riƙo masa hannu, shi kuma ya rungumo ta suna tafiya suna dariya. Khadija ta ce, "Da na san iskancin da zan gani kenan da ban zo gidan nan ba wallahi. Ni na zo domin ɗebe kewa amma na ga abin da ya fi ƙarfina. Ni fa ba zan iya ƙarewa a yi wa namiji bauta ba." Ita kaɗai take ta maganarta. Can kuma ta ji gabanta na faɗuwa sosai. Yarinya ta gani wacce za ta yi shekara 4 a duniya ta ce, "Je ki ce wa mominki baƙuwar ta tafi." Da gudu ta shige tana cewa, "Momi, baƙuwa za ta wuce." "Ok, ki ce ga ni nan." Rahama ce ta ce, "Sweetie, za ni yi wa baƙuwata sai gobe." Janyo ta yayi ya ce, "Daga ina ta zo?" "A maƙotanmu take." Rahama ta fice tana dariya. Samun Khadija ta yi a bakin gate a tsaye. Khadija ce ta ce, "To Anty Rahama, sai wani lokaci." Godiya Rahama ta yi mata, Khadija ta fice ita kuma ta shige ciki. Jin faɗuwar gaban ya tsananta sosai ya sa ta ƙara saurin tafiyarta. Tana dosowa bakin gate abin da ta gani ne ya sa ta kurma uban ihu ta faɗi somammiya. Sahura ce zaune tana cin tuwo tana turo baki. Inna Hauwa ce ta ce, "Ni fa ba na son ki Bibi. Gara ma abincin gidanmu, naku da ko kafi zabo babu." Kuka Sahura ta fashe da shi ta ce, "Ni wallahi so nake yi in koma Jos gurin Ladidi." Zaro ido Inna ta yi ta ce, "To ga hanya nan ki tafi, kwaɗayayya. Sun ma yi namijin ƙoƙari da har kika yi musu sati 2 ba tare da sun koro ki ba." Wani kallo ta yi wa Inna har da murguɗa baki ta ce, "To don ki ji ma Yasin ni ba zan yi aure a nan ba saboda talauci ya yi muku kanta." Salati Inna ke ta jerowa, ita ko Sahura surutunta take jerowa. Jin sallamar yaro yana tallar alale ta ce, "Kai ɗan hansin, kawo don uwarka." Inna ce ta ce, "Wallahi ki kiyayi zagi, sai ka ce ba ki zuwa Islamiyya." Murguɗa baki ta yi, hakan ya ba wa Inna damar yin shiru. Sahura ce ta ce wa yaron, "Biyar biyar ko?" A'a, yaron ya ce, "Wake ya ƙara tsada, goma goma ne." Cewa ta yi, "To sako na wazobiya." "Inna, miƙo min kwanon kusa da ke." Miƙo mata Inna ta yi. Duban yaron ta yi ta ce, "Ka sa min manja da yaji sosai." Bayan ya sa ne ta ce, "Inna, bismillah, kawo kwanonki." Inna da ba ta wuce tayi ta miƙa kwano aka sa mata guda ɗaya. Sahura ce ta ga yaron na kallon ta, cewa ta yi, "Ɗan Hanse, za ka ci alalen ne?" I, ya ce. Ai kuwa ta ce, "To ci ɗaya da rabi, ni kuma in ci biyu. Inna, ga wannan rabin ki ƙara." Inna na rawar jiki ta karɓi alale tana ci tana lashe roba. Sai da suka gama ci yaron ya ce, "Sahura, ba ni kuɗin." Cewa ta yi, "Kai na nawa ka ci?" Ya ce, "To ai ke ce kika ba ni kyauta." Juyawa ta yi gurin Inna ta ce, "Inna, kin ci na 15 ko?" I, Inna ta ce tana zaro ido. "To 30 kenan, ungo Murtala, sauran kuma sai ku biya." Yaron ne ya fara kuka yana ihu. Shigowar Malam Adamu ya sa Sahura zamewa ba tare da kowa ya ankare ba. Ɓangaren su Jalal kuwa soyayya suke zubawa wacce babu algus. Kowa ba ya son ya ji ɓacin ran ɗan uwansa. Shiri take yi za ta je asibiti gaishe da Khadija da ake yi mata ƙarin ruwa. Jalal ne ya ce, "Honey, in kin gama ki zo mu tafi."
Shagwaɓa fuska ta yi ta ce, anya bebin ma zai bari na fita kuwa? Ƙarasowa Jalal ya yi daidai saitin cikin nata da zai yi wata 4. Ya kasa kunnen shi yana dariya. Girgiza kai ya yi ya ce, to babies sun ce ko America za ki sai kin dawo. Dukan wasa ta kai mai tana cewa, tab bari in zo dai mu tafi. Don na ji an ce jikin nata ya yi tsanani. Emergency room aka kwantar da ita saboda lokacin da ta yanke jiki ta faɗi, Allah ya sa da mutane a gefe. Kwance take an sa mata oxygen, wato abin numfashi. Numfashinta ba ya fita sosai. Kowa ya cire rai da Khadija. Momi kuwa sarkin kuka kullum cikinsa take. Tana cewa ku kuma jarabawarku kenan wayyo rayuwa. Saudat ce ta yi sallama ita da Jalal. Amsawa su Momi suka yi ita da ƙanwarta. Durƙusawa har ƙasa suka yi suka gaida su. Momi daga nan ta ajiye food flask a gefe. Ya ce ya jikin Khadija? Da sauƙi Momi ta ce. Haɗa baki suka yi gurin cewa Allah ya ba ta lafiya. Amin Momi ta ce. Bayan Jalal ya zauna ne ya ce Momi, lambar Yaya Humaid ba ta shiga yau kwana 3 kenan. Ina gwadawa amma a kashe. Momi ce ta share hawayen da suka zubo mata ta ce shi ma da jin wannan lamarin da ya faru a gidan nasu ya kwanta rashin lafiya. Don na ji an ce jikin ya tsananta sosai. Jalal ne ya tausaya wa yayan nashi ya ce Momi insha Allah jibi zan tafi dubo shi. To Allah ya kai mu ta ce. Daga nan shiru ya biyo baya. Momi ce ta shiga room ɗin da aka kwantar da Khadija. Samun ta dai ido a kakkafe tana kuka. Momi tsabar firgici ta yi gurin daktan tana kuka. Da sauri Dr. Umar ya shigo ya fara gwaje-gwaje. Cikin sa'a numfashinta ya dawo normal. Can ta fara buɗe ido. Riƙo hannunta Momi ta yi ta ce alhamdulillahi daughter Allah ya ƙara miki lafiya. Khadija babu bakin magana sai kalle-kalle take yi. Tabarmai na gani da mutane a ƙofar gidan su Dadi. Kowa ka gani fuskarsa babu daɗi. Zaman makoki ake yi da kuma addu'o'i. Dadi ne ke ta karɓar gaisuwa gurin jama'a suna yi masa ya ƙarin haƙuri. Washegari jikin Khadija ya yi kyau sosai, don har tana cin abinci sosai. Sallama aka ba su suka wuce gida. Khadija na ganin 'yan zaman makoki ta fara tambayar waye ya rasu. Momi ce ta tuno da sharuɗɗan da daktan ya gaya mata a kan ta kiyaye ɓacin ranta, ko kuma shiga damuwa ko gani ko jin fargaba. Momi ce ta ce suna hutawa ne kin san wannan watan dole sai an yi mitin da ma'aikata. Ta gamsu da bayanin Momi shi ya sa ma ba ta ƙara ɗaga hankalinta ba. Kwance take tana wani matsanancin kuka, rabonta da abincin kirki tun da wannan abin ya faru. Ta rasa ina za ta sa kanta. Ga shi Allah ya jarabce ta da abubuwa duka biyu. Alwala ta ɗauro ta zo ta fara nafilfili tana gaya wa Allah damuwarta. Washegari yau ne aka yi sadakar uku. Mutane sun ragu sosai ba kamar da ba. Kalle-kalle take yi a ɗakin ta rasa me ya faru. Ba za ta iya tunowa ba ihu ta fara yi don razana take ko da wane lokaci. Momi da ta tashi a kan darduma ta yo ɗakin da gudu. Ta samu Khadija na ta juya kai tana ihu. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo wa Momi. Ta yi waje da sauri. Direba ta ƙwala wa kira. Cikin azama ya zo ya durƙusa a gaban Momi. Momi ce ta ce maza ka fito da mota mu koma asibiti. Komawa ta yi ta riƙo Khadija ta fito da ita. Hijab ɗinta ta sanya mata daga nan suka yi mota. Da ƙyar Momi ta sa ta a mota suka wuce asibiti. Sun yi sa'ar ganin dakta, inda yake sanar musu cewar su dage da addu'a kuma akwai abin da take tunawa yake tsorata ta. Magunguna ya kuma ba su ya ce su kula sosai da ganin ta sha magani. Haka direba ya dawo da su gida. Mata ne ke ta shigowa gidan Momi suna yi mata ya ƙarin haƙuri. Wannan su shigo wannan su fita. Da yake Momin ta mutane ce. Ƙauye. Sahura ce ta shigo gidan Inna da gudu tana shewa. Haɗa fuska Inna ta yi ta ce fitar min a gida. Na ce ki fice ko? Dariya Sahura ta sa ta ce, Inna ya alalen ran nan wa ya biya kuɗin? Ubanki ne ya biya kin ji. Sahura ce ta zaro ido ta ce, Ubana fa sirikinki ne. Inna ce ta ɗauko sanda tana shirin buga mata wani yaro ya yi sallama ya ce.
Assalamu alaikum, za ku sai kai da ƙafar kaza? Tsalle Sahura ta doka ta ce kai yaro kawo nan. Shigowa yaron ya yi ya nemi guri ya zauna. Sahura ce ta dubi Inna ta ce, Sai na tuna lokacin da muka je gidan su Ladidi kullum sai na ci kaza. Amma yau ma Allah ya sa ina da ragowar kuɗin da Humaidu ya bani 200 na siya. Da jin haka Inna ta washe haƙora tana dariya ta ce, "Yo ai siya mana za ki yi ko da na 100 ne." Sahura ce ta tambayi yaron nawa-nawa. 20-20 yaron ya ce. Ka siyar uku 50? I kawu. Kai ta ɗiba guda biyu ƙafa kuma ɗaya. Duban Inna ta yi da ta zuba tagumi ta ce, to ke ba za ki ɗauka ba ne? Inna ce ta ce, to masu abin ba su ce in ɗauka ba ni na isa. Dariya Sahura ta sa ta ce, la, Inna ki ɗauki na 50. Inna na siɗar hannu ta ɗauka har da zubo romo. Yaron yana zaune har suka gama ci. Sahura ta ce ga 50 ɗinka ka jira wannan tsohuwar ta baka kuɗinta. Inna na suɗa hannu ta ce kan uban can. Ke kin biya naki haka fa kika yi min ran nan. Sai malam ne ya biya. Yana faɗa, Sahura da ke taunar ƙashi ta ce maganin mai kwaɗayi, komai mutum sai ya ci. Inna ce ta kwanto zaninta gudar 500 ce a jiki. Miƙawa mai kai da ƙafa ta yi ta ce ƙaro min na 50 don ubanta ni za ta raina wa hankali. Yaro dai na ganin ikon Allah ya je ya samo canji ya kawo wa Inna. Sahura ce ta ce au ke wai Inna kina gadarar za ki bani haushi ne? Aikin ɓur. Sai dai in baki haushi. Ta ja gyalenta ta ɗaura a kwankwaso ta fisge kwanon da Inna ta sa a daɗo mata naman ta ruga da gudu. Kuka Inna ta sa tana tsine wa Sahura tana cewa, shegiya ga kashe 100 da na yi tashi ɗaya ga shi iya romo na tsaya. Ta wabce kwanon. Sai dai mai talla gaba ya yi ya bar Inna tana ta surutunta. Jos. Da sallama ya shigo yana cewa Momi yau aka yi sadakar bakwai. To Allah ya gafarta masa. Kuka Momi take yi saboda in ta tuno abin da ya faru. Amma aikin gama ya gama. Rayuwar ba ta jin daɗin yin ta. Saboda Khadija har yanzu sai sauƙin Allah. Yanzu ciwon nata ya koma kamar na mai aljanu. In ciwon ya tashi to guduwa take burin yi. Dadi abubuwa sun yi mai yawa sosai. Duka dai familin gidan ba su da walwala. Kwance take tana barci sai kuka take yi. Kuma da ƙarfi Momi ce ta shigo ɗakin ta same ta. Tana barci kuma tana kuka. Addu'o'i ta shiga yi mata tana tofa mata. Yunƙurowa ta yi tana gurnani za ta hankaɗa Momi. Jin sallamar Jalal ya sa Momi ƙwala masa kira. Da sauri ya shigo yana cewa Momi lafiya kuwa? Ina fa lafiya Jalal. Na rasa ya za a yi da ciwon Khadija. Kullum abin baya lafawa. Kullum cikin faɗa muke ga shi ban da kunu ba ta cin komai. 'Yan aikin gidan sun tafi garinsu. Sai kuma ta sa wani kuka mai ban tausayi. Haƙiƙa Momi mace ce wacce ba ta da zalunci ba ta da mugunta. Kuma ba ta fifita wani akan wani ba. Jalal shi ma abin ya fara damun shi. Kukan da Momi ke yi ya kuma tayar mai da hankali. Su kan sun ga jarabawa. Allah ya sa su cinye ta duka. Washegari an tashi da wani sanyi mai shiga jiki. Tun da gari ya waye Khadija ke ta ihu tana ƙoƙarin fitowa. Wani girgiza ɗakin yake yi ga wasu ƙara da ke bayyana a cikin ɗakin. Ihu take yi iya ƙarfinta. Dadi da ya shigo yanzu ya yi ɗakin da sauri. Ganin yadda jikin Khadija ke ta ɓari yana maƙyarƙyata ya sa shi cire hular kanshi. Addu'o'i yake ta karanto mata amma sauƙi sai lokacin da Allah ya nufa. Gefenta wasu abubuwa take gani masu ban tsoro. Sai nuni take yi wa Dadi ina shi kan bai gani ba. Ihu take kuma yi tana riƙo hannun shi. Amma Dadi babu abin da ya gani. Ya rasa wani ciwo ne ke damun Khadija. Addu'o'in da ya mata ya samu jikin ya lafa. Har barci ya ɗauke ta. Ɗakin Momi ya nufa. Zaune ya same ta kan sallaya tana azkar. Shigowarsa ne ya sa ta shafa addu'a ta ce, "Barka da dawowa mijin kirki." Dadi ne ya fitar da wata zazzafar iska daga bakinsa ya ɗaga hannu sama yana cewa, Allah mun gode da jarabawar da ka yi mana. Allah ka kawo mana mafita ba yawan arzikinmu ba ba kuma yawan ibadunmu ba. Allah ka dube mu. Suka shafa tare da cewa amin. Wata girgiza suka ji mai firgitarwa. Momi za ta tashi don ta ga me ke faruwa Dadi ya tsayar da ita yana cewa, ki bari in leƙa. Momi na shirin kuka ta ce gaskiya sai dai mu je tare. Hannun Dadi ta riƙe tana kuka suka fita. Duk wannan hayaniyar da girgizar duk a fat ɗin Khadija yake faruwa. Hatta ƙofar ma girgiza take yi. Kuma a buɗe take. Dadi na shirin leƙawa Momi ta riƙo shi ta ce mu je mu nemo malamai don Allah.
Hankalin Daɗi a tashe, damuwar shi wane hali baiwar Allah take ciki marainiya. To masu saurare.